Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Sai ba magana nake ba yanzu ce. Ko dai ba ki suna ne ba?
Ni ban ce haka ba. Ni ban ce ba na son ka ba, wallahi ina son ka.
To kin amince za ki aure ni?
Me zai hana ni auren ka tunda ina son ka?
Allah. Sai shi kenan. Abin da nake so da ke yanzu ki faɗa wa Hajiya cewa za a turo.
Da gaske kake za ka aure ni?
Me ya kawo magana masu cikin wannan lamarin? Da gaske nake zan yi aure ki.
To shi kenan, yaushe za ka turo?
Sai kun ba mu dama. Sai kun ce mu zo kun amince a zo a gemu da gemu.
Ai ba zan san wani abu ba. Mu fa ba mu da matsala. Tunda na ce ni ina son ka. To wallahi iyayena za su amince su aura min kai. Sai dai idan suka je suka yi bincike suka gano cewa kana da wani mugun hali wanda bai dace ba. Shi zai sa su ki amincewa.
To, ai ga mugunta cikin lamarin ku. Ni dai ba na tunanin za a samu wata matsala a gurina da ta wuce za ku sha nisa. Za ku kashe kuɗin mota sosai kafin ku je wani.
Yaron ne da nisa? To ai muwa muna da mutane yanzu. Ba abin da za a yi sai dai mu kira su mu sanar da su.
Ko? Ai shi kenan. Yanzu kenan babu wahala, amma ki ce ni ba mutumin kirki ba ne. To ai irin mu ɗaya. Ai mana. Duk hali na shiga na gari.
Dan Allah?
Ai mana. Ki ji an ce wai mata da miji wani lokacin sukan yi kama ba.
Haka.
A cikin zuciya ce. To shi kenan, yanzu ki faɗa Hajiya lalle za mu turo magabata zuwa a gemu da gemu.
To shi ke zan gaya mata.
To shi ɗan ina ne sai ba?
Ba ɗan garin nan ba ne ba, ɗan Adamawa.
Adamawa. To yanzu kenan Adamawa za ki a kai ki?
A Hajiya, a nan garin yake aiki. Nan gaba ma an yi aure a nan za mu zauna.
To ai shi kenan. Allah ya sanya alheri. Oh.
To Hajiya, ita babu ruwanta, kuma Adamawa zuwa za ta. A kin ga ba na son sa ido, ni matsala na da ke munafurci, ko ba ai da ke ba kawai ki tsomo baki ki yi magana, ki fita daga ido na. Sa ido.
A'a, dakata. Kin ga ku tashi ku tafi ɗakin ku can ku je ku yi kayaniyar ku. Ku bani guri.
Ni ki daina ma haka, kina shige min ido, wallahi zan fitar da ke.
Ikon Allah. Kin bar ma wayarki. Salamu alaikum. Kawu? Ina wuni? Ina kawu. Ah, ba. To. Allah. Ikon Allah. To kai katin mana haka me kake nema ne a wurina? In ci gaba? Zan ci gaba. Sai ka janye bin ɗinka ka ji ko ba ta da amfani. Ya mai da ni ma hukaciya. Dan Allah dan Allah ka katse ko in katse wallahi. To shi kenan.
Kwana biyu wallahi lafiya lau. Kin share ni.
Ki dai kika share ni ko kira babu, ai baki da kirki wallahi, ban yi fa in zo ba fa.
Haba.
Allah.
Ya haƙuri da Allah, ba dan halina ba, ai na tuba. Ya su mamsi?
Ina lafiya, ban gama ba.
Tana ɗaki tana ɗan bacci bacci.
Zainabu fa, Zainabu rigima.
Allah rabu da wani, ana magana kina wani Zainab.
Ke dai kullum ke da ita ba kwa samun jituwa ne.
To na ji tana nan ƙalau. Dole tana bacci ina tunanin ita. Me kika kawo min to?
Abin daɗi.
Menene?
Sai mun shiga ciki.
Dan Allah ba.
Wallahi.
A ai ko ranar kin ce zaki.
Kin ga ya halakko?
Ana labarai ba ko na TV.
Labarai? Me zan yi kuma da wani labarai? Kin ji?
Ah, ke ce baki gane ba. Ai ni wallahi tallahi a duniya ina so na zama yar jarida. Kin ga labarin nan yadda nake son ta, ke ko ke ba na son ki haka.
Yar jarida kuma? Mutanen da suke shirya ƙarya ke kuma su kike so?
A kin ga, sai na karki min haka, ni ba na son shishigi, duk abin da zan yi ni da ke karki kuskura ki taho wannan gurin, ki je ki taɓa wurin, ba na so. Ni wallahi tallahi ko aure na yi, Allah wallahi na samu ɗan jarida zan kaso aure na ni in zo in aure shi.
Eh, na sai ba. To ke ma kin gani.
Eh eh eh. Tashi ki fita da Allah.
A
Na za ta. Na za manya suna magana wannan kai. Ni ba na sa haka nan wallahi, wannan ina kin ga za ki sa ta daina dan Allah da Annabi ki daina mun haka, kuma ko ke daga yau kake ƙara min haka wallahi.
hanya baki faɗa me yake faruwa ba ta? Bari in bar ki kina cikin wani hali daga ganin ki wallahi. Sorry. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Sorry da Allah.
Kuma zai baki tafi gidan ku.
Ya haƙuri, haba. Ake ki haƙuri.
Ni ka ce na kira ki, aiki suke ga samu maganan banza. Ina ruwanki?
To.
Ke da wai.
Zo mu je dai kawai. Mu shiga ciki. Sorry.
Kai ki ƙara min haka.
Ya haƙuri, my friend.
Last warning.
Okay, sorry.
Haba!
Ni na shiga ciki.
Kin ma same ni wani. Na ki in je din. Ba ni ba. Ka cuce ni.
Ba ki faɗa min kina jin farin ciki a ranki ba.
To ai ba sai na faɗa ba. Daga gani na kasan ina cikin farin ciki mara misaltuwa.
Saboda yanzu ana can sai dai mu ji result dan dan dan. Eh? Ana ta bincike ana gemu da gemu.
Ah,
Na san su gano wani irin mutane ne.
don Allah yadda ba abin da za su binciko sai alkhairi. Daman dai maman ta riga ta gaya musu komai a kanka.
Kuma na san su ma suna can suna bincike a kanka. Da izinin Allah na san ba za su binciko wani illa a kanka ba da zai kawo matsala.
To in kuma aka samu fa?
Na fa gaya maka abu ɗaya ne kaɗai zai iya raba ni da kai.
Ko wannan wane ne shi? Tun yanzu in fara gama da shi.
Mutuwa.
Nusaiba, ai ban mutum ba. Subhanallah. Nusaiba.
Lafiya, me ya same ki? Me ya same ki? Hajiya!
Mu je, mu je, mu je, mu je. Lafiya? Me ya same ki? Ya? Zo, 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 zo. Shiru, menene? Me ya same ki? Kin ga abin fa da bana so kenan yayi me ta gaya miki?
Ba abin da ta gaya min, kawai kuka take yi.
Nusaiba. Ke ba za ki gaya min ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan Allah ki gaya mana menene, me ya same ki, me ya same ki ne? Eh? Umma ko? Wai umma ta ce, me umma? Nusaiba. Inna lillahi. Ba za ki min magana ba, zan tashi fa in baki guri. Menene na ce? Ni ya zan yi in san me yake damun ki saboda Allah da Annabi, eh? In baki gaya min ba na san zuciyarki? Oh, to shikenan, tunda bai dame ki ba, gafara ki ban wuri. Gafara, gafara, gafara.
Amma, Ahmad ne sai idan ya mutu ya zan yi?
Saka min zani, saka min zani. Ka ji sha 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 ko? Sakarai?
Yar fari ke.
Eh, lallai. Tayi, tayi, tayi. Na ce ki min shiru. Gyara zaman ki.
Ahmad, Ahmad sai ba zai mutu ba.
Ba zai mutu ba. Kenan? Ba zai mutu ba, tare za ku mutu. Ko? Haka kike so? Idan ba za ki mun magana ba zan tashi in baki guri. Tare kuke so, kike so ku mutu? Eh? To shikenan, Allah ya sa ki ta fata. Shikenan? Tashi mu je ki wanke idonki. Ke wasa ya miki da Allah, kafara can. Ke biki san wasa ba ne? Ba a yin wasa? Ah Allah! Oh, ko ni kike so in mutu? Ni kike so in mutu? Bari ni in fara mutuwa tukunna. Bari in shiga ɗakin sai in sha wani abu yanzu nan in mutu. In ban miki duniya shikenan sai ki je ki yi. Za ki shiru ba? Tashi mu je ki wanke idonki. Tashi.
Amma ki ce ba zai mutu ba.
Na ce ba zai mutu ba. Ba mutuwa zai yi ba. Wasa yake miki da Allah. Shikenan ya isa. Ya isa. Shikenan ya isa. Ya isa. Sauke numfashin ƙasa. Ya haka. Haka. Ki sheƙi numfashi haka. Sai ki sauke, a'a, a hankali za ki sauke in kika yi. To fara yi. A hankali, a hankali za ki fara yi. To ya kika ji? Kin ji daɗi? To tashi mu je ki wanke idonki. Mu je. Taso, taso. Allah magani. A, na shiga uku na lalace, tsaya. Ba za ki bari ba?
Na bari. Na bari.
Kin share hawayen nan ko kuwa? Eh? Ba zai mutu ba fa. Ba mutuwa zai ba, wai wasa yake miki da Allah can. Kin ji ko? Come on. Good girl.
Eh, to shi kenan, bari in tambaye ta mana a wurin. Mama. Mama, in ji Ya ce a tambaye ki wai idan aka ce za a turo ranar Laraba yayi?
To, eh yayi, amma ba nan za su zo ba, su wuce can gidan kamu. Haka za ki gaya mai.
Eh, ta ce wai yayi amma can gidan kawu za a tura. To shi kenan. Kin ga bana son iskanci ko bana son sa ido bana son munafurci. Ina ruwanki? To ke ina ruwanki?
Ki fito ke kuma? Au, to kar mu dira mata mu biyu.
Don hancin ki a shaƙi yin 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 na da an yi rake.
To ba amarya ba ce da na yi gurin na yi laifi ne.
La,
To ina ruwanki da ni?
biki ba, wallahi.
In amarya ce ke ce amarya?
A'a.
Allah ya nuna mana ranar bikin nan na ji daɗi.
Ke, kin ga, zo, zo, zo nan. Zauna. Ke, saurare ni, sai ba. Kin san menene? Wallahi kar ku kuma ji, ba na son irin wannan. Yaya ke da kanwarki ba za ki ja ta a jikinki ba saboda Allah da Annabi? Kina amarya ne dan ta miki gudan. Ni ce zan miki gudan ko kuma dan ta miki? Shikenan? Dan ta miki guda? Ƙarayi. Ƙarayin guda nace, ina zaki? Ku bai ta. Iman guda nace. Eh, dukan ta zaki? Da sai ba. Me da kuka? Ba ki da hankali ne ke? Au. La! Au.
Wallahi Hajiya rabu da ita daɗi ta ji ne shi.
A bata zan hautsina ta in ce naki ban yadda da auren.
Allah.
Eh?
Yau.
Allah?
Sai so muke mu sha biki.
Eh? To shi ke da na ba tsoro. A'a! Wace irin zuciya ne da ita haka?
Mala ya kun sauka ne? To. To shi kenan kawai ka tsaya inda kake. Eh, ga nan zuwa. Wow. Kuri ya canja ma ko?
Wallahi.
Ai sa'a ka ce. Da sai ba ta mu waya.
Eh.
Da sai dai ka nemi lalabu wanda zai kafi.
Ah, wace ce na sai kuma yaya?
A to ni na samu wata.
Eh.
Da tunan zani. Na samu budurwa.
Wai a nan Kano?
Ai ba.
Aure za ka yi a Kano?
Ai kwa.
To Adamawan fa?
Da wannan adam.
A'a ba, ta za a rabu da Adamawa?
To ai duk gida ne ai a na ita ba nan ba kanan ba gida bane.
A'a. Kano fa ba za ka samu mai kyau ba. Adamawa ce aka fa land of beauty. Ta za ka bar gida?
Allah. To ai ko kai sun ce fa Kano tumbin giwa ba.
Ka zo ka samu Bahaushe a nan, a'a wannan gaskiya ya bai ba.
To ita da Adamawan da Adamun da komai da Adama duk suna ciki.
Kana cikin Kano?
Gare kuwa.
A'a, amma to kuma ai kowa ya bar gida gida ya bashe ko? Kamata ya ka koma gida Adamawa ka samu Bafulatana ni ka aura mai asali ɗan zira'a. Aka zo nan ka zo ka gurɓata mana zira'a da Hausawa. Saboda kar a zo ana tabbata zira'a ba.
To shikenan. A je ka kai da ka zo mu tafi tare ka je ganta. Gashi nan ita ban ma ta kira dama na faɗa ma za ta kira. Kai da kar ka zo mu je ku gaisa.
Yanzu yaya ba za ka bari in ɗan huta ba.
In kuka je kuka gaisa sai ka dawo sai kai wanka ka huta. Hello? To yaya?
Alhamdulillah.
Lafiya. To ga nan na zuwa yanzu na ya dawo na ɗauko Mala Abul daga airport. Ga mu nan zuwa. A mu tafi ai ba zama za ka ba. Ga mu nan.
Ba yaya ba za ka ɗauke ɗan bari ne.
Ai za ka sha ruwan sanyi a mota zo mu tafi. Eh, ga mu nan zuwa. Ban ba ka huta ba.
Wallahi ai na so in yi bacci.
Ba koma muna koma sai ka huta. A'a.
Wa alaikum salam.
Matas da ke za a yi fa.
Ba ruwa na da kai, daga ka fito kake ƙyale ni, ai na san inda zan ajiye ka.
Haba, ya za ki haka? Ki rabu da ita kawai dai, ina dai faɗa ne. Amma ai ke ce ta ƙarshe. Wannan ƙanina ne, ko dai shi zan baki.
Sanda zuwa bako.
Yawa su. Ba ki san shi ba ko?
Ai wannan yare akwai kunya.
Gaskiya ne.
Ita ma yayi ta haka take da kunya.
Duk ƴan gidansu haka suke, Allah ya musu tarbiyya. Ga ma muka ɗan fito ai. Na ɗan samu labari.
Ina ne?
Ah, na gaji.
Ina ne?
An yi mutane.
Nan ku da zama.
Ya sannu, ya gida?
Lafiya lau?
Yanzu shi ne za ki sa a kama mana ruwan da ba sanyi.
Ah, ya haƙuri, ba mu da wuta.
Ya gida.
Lafiya lau, ya hanya.
Amma kin gane shi kuwa?
Ban gane shi, abokinka ne?
Eh, abokina
Sai ba. Amma kin gane wannan?
Ban gane shi wallahi. Abokinka ne?
Abokin ki ne. Abokin ne ba.
A dan Allah. Da wallahi ban gane shi ba. Na ga a nan ka ɗan ƙara jiki shi yasa. Ya gida?
A lafiya lau, ya mutanen gida?
Lafiya lau.
Ya yi jiki ko?
Wallahi.
Da ya gama karatunsa a Turai sai BBC suka ɗauke shi sabin a can, to kuma yanzu sun ba shi aiki. Zai koma ya tafi ta BBC ya ci gaba da karatu.
Dan Allah? Ɗan jarida?
Zai je a kuwa, ɗan jarida yan tsurku. Yawa yaya.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi ni buri na a duniya na zama 'yar jarida. Wai ya ma kuke idan ana ɗaukan, idan abu ya faru ka je ɗaukan rahoto, kamar kuna gurin, ya kuke abu?
Idan kina son aikin jarida ko kuma kina son ki zama ɗan jarida, dole sai kin je makarantar jarida an koya miki aikin jarida. Da haka kawai za ki iya fahimta, amma duk yanzu bayanin da zan yi miki ba za ki iya gamsuwa sosai yadda ya kamata ba. Amma dai jarida tana da rassa da yawa, akwai ɓangaren newspaper da magazine da radio da TV, sannan kuma akwai online aikin jarida. Irin abubuwa kuma kowane ɓangare daga cikin wannan da na lissafa su ma suna da wasu ababe a ƙasan su wanda suke koyar da jaridar. To kin ga duk bayanin da zan miki yanzu ba za ki fahimta ba.
A ɗan jarida akwai gwada magana ba da kana da can. Wannan ma rahoton za ka ɗauka. Ya ne hajiya?
Wai shi wannan Awal kanin yayan Ahmad ne, uwa ɗaya uba ɗaya?
Ke Zainab, to ke ina ruwanki da abin da bai shafe ki ba? Shishigi?
Ai ya shafe ni tunda yayan Ahmad ya ce zai haɗa ni.
Ke da Allah ya ishe ni haka, me haka? Ya Ahmad ya ce zai bai, to sai me? Ina ruwanki? Zainab, na raba ki da shishigi kin ki ko? Wannan irin iyaye ne dan Allah da Annabi, shi ya ce miki zai baki? Ba a dama a miki wasa ke gaba ɗaya sai ki. To ki fita a harkar Ahmad. Eh, Awal. Ba ke ba shi, ba ruwanki da shi, ya Ahmad shi wasa yake miki. Me wani ce za a baki? Kina mace ma sai an ɗauka an baki? Ba ruwanki da shi, ba ke ba Awwal, in ki haɗu da shi gaisuwa, kowa i kama gabansa. Wani an ce za a Wannan yarinyar za ta ɓata min shiri. Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ko ta yaya sai ya zama nawa. Ni ba zan iya haƙuri da shi ba. Ina? Ba zai yiwu ba wallahi.
Awal. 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 Sorry. Ya da ganka ta waje kuma?
Eh wallahi, na je kallon bal ne. A Yau ana wasan Madrid da Barcelona. Tough game ne yaya. Kai ka ga bal ɗin da aka buga, ni ban taɓa ganin.
Ka manta cewar a Najeriya kake.
Eh.
Da za ka bar gida a buɗe babu kowa a cikin gida. Ni ina tunanin ma cewa kana cikin ɗaki ko ka shiga wani guri. Na zo na tatta gida a buɗe kana maganar Messi da Ronaldo.
Subhanallah.
Kar ka manta fa bayan da ka baro ba ne. Nan akwai matsala.
I'm so sorry, wallahi na dan sha'afa na fita ban rufe gidan.
Da ka dawo abinka mai amfani babu, kaga za ka ce sorry for yourself.
Sorry.
Messi ya ci bal nawa?
Messi bal uku ya ci fa, ya riƙe bal ɗin nan, ina gaya ma Cristiano ya kasa motsi.
To da su da su suka buga.
Da Madrid da Barcelona mana.
To
Cristiano ya kasa yin komai.
Ai duk ban san su ba.
Ya riƙe shi. Ya riƙe shi.
Duk ba da na sani a cikin su. Ka ci abinci?
Cristiano ba sani ba? A ni na ci abinci tun kafin fita. Tun kafin fita. A bara in ɗauko ma naka abinci.
Ba irin na abinci ba, ya ka abinci?
Ni na dafa abincin da kai na mana.
Da kan ka dafa abinci?
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma zan ci?
Amma dai kar ka, ina son tuna maka ciwon boarding school na yi. Dan ka sani kuma ka san gwanin girki ne ni tun a wancan lokacin.
Bari mu jarraba su. Bari mu. Ai Messi da Ronaldo. Shi kenan damuwarsa, matsalar ka tura yara su idan su je me ake ce musu ne? Jariran turawa. Jariran turawa. Allah kyauta.
Yaya?
Allah ya sa ba Messi da Ronaldo ka buga mana cikin
A cikin abincin da buga ma Messi da Ronaldo?
Eh mana. To ina ka samu variety naka?
A kai dai ka ci. Ba tambaya.
A ɗanɗana dai. Shi kuma akwai matsala.
A'a, ci za ka yi. Ai wannan ya wuce ɗanɗano. Ana ɗanɗano abinci bai daɗi ba kenan. An tsaya a ɗanɗano. Amma idan ka ci kai hani'an.
A ina ka samu variety naka?
Kai dai ka ci kawai.
A dankali da su goslo duka.
Ai na san favorite ɗinka. Ai har overtaking ma.
To. Wa turan kaji ya ake da salo ne.
Haba yaya, kawai tsaya girki?
Ai to wannan karatun yana da muhimmanci. Ko ba koyo karatun ba ko irin wannan aikin aika ci abinci.
Ka kwashi girki kenan.
Kuma da zafin sa ba.
A?
Da wanda ne mai
Sai kai kuma. To kaga ɗanɗana kake yi ko?
Eh, ina zuwa.
A kai wa almajiri waje.
Sai a tafi. Amma to varieties ɗin da ka samu nan ke mamaki. Sha nake shinkafa ce ko a gida.
A mun tura yaro ne aka je aka siyo mun. Da ba zai na tura ne. Na san favorite ɗinka ai.
To. Amma ba ka sa rai ko ba.
Onga na sa.
Yanzu ya zan yi? Ɗan jarida kuma ina so. Kuma ga shi yayan zan aura. Anya zan iya kuwa? Na shiga uku. Ya zan yi da raina? Wallahi ba zan iya haƙura ba. Sai na cimma burina.
Zainab, na ga alama sai na mai da ke makaranta da kaina. Mutumin da yake neman admission ne zai tsaya yana gaggawa yana damun kanshi. Eh, ba ma admission ba ke komai na cikin rayuwa na cikin duniya na rayuwa sai ka yi haƙuri. Gaggawa ba ta baka abin da kake so sai nadama.
Haka ne Hajiya, ai na faɗa miki ba na son wannan course ɗin.
Ba kya san wannan course ɗin?
Ai fashion and design saboda ce wata 'yar kudu.
To sai wanne?
Kin taya ni da addu'a.
Allah ya amsa. Ke babbar yaya baki ce komai ba kina ji. Ina ta tafi ne wannan? Lafiya? Ke me yake damun ki?
Ba komai Umma. Ba na jin daɗi ne kwana biyu. Wani ba ta jin daɗi. Ba wani ne.
Eh, gaya min gaskiya me yake faɗi? Kut kut. In ki kuka shiga ciki ta. Ku ta kuma mu guri to tunda abin haka ne. Ah! Sai kin doka. Yarinya ne ta so. Ta addabe ta. Ke ma maganin ki kenan da surutun ta.
Ki Zainab, ba ki da hankali, me kike son ki faɗa ma Hajiya? Zan gaya mata kina so wa kina son ka. Wallahi Zainab na sani. Ko ba zan iya ɓoye miki komai ba. Kin ga Zainab, kin san ke ƴar uwata ce ta jini. Kuma babu abin da zan iya ɓoye miki a duniyar nan. Idan ban gaya miki ba ni ban san wa zan faɗa miki ba. Wallahi tallahi kwata-kwata ba na son ya Ahmad. Ni Awwal nake so. To ta yaya za ki canza ba tare da Hajiya ta sani ba? Na san yadda zan in canza komai. A hankali zan sa komai ya dawo daidai. Amma don Allah da Annabi Zainab ki rufa min asiri. Ki taimake ni, ba ni da kowa sai ke. Idan wani ya ji zancen nan wallahi ina cikin tashin hankali. Don Allah kar ki gaya min kowa, kin ji Zainab? To shi kenan, ke a hankali. Kar Hajiya ta gani.
Wai Awal daman ka san da sai ne?
A sun ce da daɗewa kuwa.
A ina ka san ta?
A san ta wanda daɗewa. Da ka haɗa ni da ita ɗazan muka je muka gaisa mun gaisa. Ai tun lokacin da san ta ake.
Very very like that. To ba za dai ka canja kenan.
A to yayi mun da abinka. Shekara nawa na yi ba na kasan nan. Da dawo yanzu kuma ka kai ni wurin budurwa ka fara cewa wai na san ta. Ba dole ce maka na san ta ba. Eh?
To, kuna ta labari.
Kawai ni dai abin da na fahimta dai tana son ta faranta maka rai. Saboda tana jin cewar ka kawo ƙaninta wurin ta su gaisa waye da sauransu. Kawai dai tana ƙoƙarin ta baka cin hanci ne. Na ƙoƙarin faranta maka rai mana.
Oh, haka kake gani?
Haka ne ma na sani. Na san halin mata. Haka ne ma. To shi ne abin da ya faru. To ya mata kuma me yasa ka tambaye ni?
Ai yadda kuke magana sai na kamar kun saba ko kun daɗe tare. Kun yi saurin saba. Ka jin hirar ne mun taɓa ma hirar da ita haka.
Ni hira guda nawa ce ya kake wannan magana?
Wannan chat ɗin naka shi baya ƙarewa ne.
Wallahi ina ƙoƙarin yin connecting ɗin wani friend ɗina ne shi ma ya zo hutu. Ina son in Skype da shi ne video call. Assalamu alaikum sir. Ya san da zuwa. Wallahi alhamdulillah.
Sannan ta fama.
Wallahi. Ka fi ɗan chatting ne wallahi. Wallahi na samu wata budurwa a Instagram.
A Instagram.
Eh.
Ka yi hankali da wannan budurwan zamanin nan. Ba imani ne da su ba za su kai ka baro.
To yayi tunda ka ƙi kai aure ni ba sai na ga ka yi ba.
To shi ke. Ka yi za ka gane me za ka yi.
Bari ne.
Ok, za ka fita? Ba matsala.
Sai na dawo. A dawo lafiya.
Dala, in ka ji ofis turo ma da Allah namba wani direba ka tura wannan masu gadi wani ko masinja ne a karɓo mun sako a tashar. Amma ta turo mun sako daga Adamawa kuma ni ba na jin fita gaskiya.
To ba laifi ka tura.
To shi kenan, na turo ma da lambar direba sai a tura a karɓo mun, za ka dawo sai ka dawo mun shi.
Allah gama kuma da ka dawo da shi daga Amerika ya kamata a ci da shi.
Wannan bai sauka yanzu ba.
To wai me kake ta jira kuma nan?
Wallahi na zo gurin wata ne yaya, shine ta mun kwatance na tsaya ina jiran ta ta karasu.
To amma in banda abinka wata sai ta zo ta tsaya akan titi ba za ka je gidansa ba ka je ganta?
A'a, ai dama za ta ƙara sunan ɗin ne sai mu ƙarasa gidan nasu. Shi yasa na tsaya a nan ɗin, ba wai a nan ɗin za mu haɗu ba gaba ɗaya.
To yanzu tafiya ta kenan ko in jira ka?
A'a, to ka jira nan ɗin ta ƙaraso sai ka sauke mu.
Ba laifi. ‘Yan matan zamani da samarin zamani. Ko samarin Ingila zan ce.
A'a, ya. Gashi ta ma tana kira na. Hello?
Hello, na ce maka gani nan fa, gani nan zuwa. Kaga tsaya tsaya tsaya. Ka yi haƙuri don Allah. Wallahi yanzu aka kira ni aka ce ana nema na a gidan abban mu ya dawo.
To, subhanallah. Yanzu ba za mu haɗu ɗin a nan ba kenan?
Na ce ka yi haƙuri za mu haɗu, malam.
To shi kenan, na gode.
Ka mu za mu haɗu, ka ga mu juya.
Lafiya?
Wallahi babanta ne ya kira ta wai ta je gida yana neman ta. To shine yau ba za ta samu damar ƙarasowa ba wai sai dai wani lokaci.
Allah ne ya kama ku kawai munafunci za ku yi shi yasa ya kuka tona nan. Eh, shi yasa ya aka ce tafi gida. To mu ma mu tafi mu kenan.
Eh, mu tafi kawai yaya.
To kai malam haka ake yi tun da ka tafi na jin sau ɗaya fa ka zo Najeriya.
Wallahi ai ba na son in stress ɗin kaina, sannan kuma In stress ɗin ku ita zuwa in ta cewa a turo min ticket waye da sauransu.
To gaskiya ne, tikiti ma ya ishe mu.
Ba sai na ta stressing ɗin kaina ina stressing ɗin ku ba.
Eh, to wannan ma hikima ce, dabara ce kai, amma ka san yadda abubuwa suke. Kai, amma na maka murna. Yanzu ka gama, ba wani abu da zai mai.
Wallahi yanzu kawai zan shiga camp a gama NYSC shi kenan.
To ba wai ka shiga kan ba, abinda ma kashe ma za ka yi ƙoƙarin ka zo ka dama da kan. Sai ka samu aikin da za ka dama da abin da ma kashe.
Ni ɗan kasuwa nake son in zama.
A ok, to kana faɗa mana cewar kenan ka je ka yi karatu a bagas.
Kuɗi za ku bani. Kuɗi za ku fito min da su masu yawa ku bani.
Ai